Wallahi tallahi, da kaƙi da kaso, wallahi Dauda Kahutu Rarara ya riga ya sha gabanka. Ya riga ya sha gabanka. Abu na farko da nake so ka gane, an yi mawaƙan Hausa da yawa da suka yi shura industry. Magana ta domin Allah, duk mu faɗa wa kanmu gaskiya. Amma wallahi duk tashan da suka yi, da ɗaukakar da suka yi, da mutanen da suka riƙe, da mabiyan da suka riƙe, da damar da suka samu, wallahi ba wanda ya samu irin damar da Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya samu. Wannan magana ne maka ne har cikin raina. Kana fitowa kana nuna hassada ka iri-iri. To ita fa ɗaukaka, bari ka ji in gaya maka. Wallahi tallahi ba mutum ne yake bawa kansa ba, Allah ne yake bayarwa. Kuma Rarara ba shi da wani boka ko malami da zai mishi abin da yake yi a wannan ƙadamin. Wallahi Allah ne yake mishi, kuma lokaci ne. Kuma ka bari ka ji in faɗa maka wani abin da baka sani ba. Wannan mota da ka gani, ita ka gani, ai a cikin motocin da Rarara yake hawa, wannan motar ma wallahi ƙaramin mota ce, kuma mota ce ta zamani wacce ake yin ta ta yayi, shi yasa har kaga an yi posting ɗinta, ana yin abin ma an ɗauke shi wasa da dariya. Amma ka kalli jerin convoy ɗin, wallahi Rarara wallahi ya fi wani gwamnan kuɗi. Kuma a gwamnoni ma wallahi akwai gwamnonin da yawa da ya fi su capacity. Ko ka yadda ko kar ka yadda, da an ƙi da an so dai, uwar turare kwalba. Kuma Rara shine shugaban duk wani mawaƙi na Hausa. Domin kwa lokaci shi ya nuna, Allah ya riga ya nuna shi. Idan za ka sai G-Wagon guda 10, wallahi baka haɗa motocin da Rarara yake da su ba. Kai iya wannan ce ka siya ƙwaya ɗaya, ka ɗauko ta kake ta fariya a kanta, kake nuna wa mutane. Ai bari ka ji in gaya maka, wallahi me shi baya faɗa. Wallahi me shi baya faɗa. Kuma kan jama'a ku yi tunanin wai na shiga wai ko zan tare wa Rarara faɗa. Wallahi ni ba tare mishi faɗa zan yi ba, gaskiya na ke faɗa. Ko yanzu Rarara ya ba daidai ba, wallahi sai na kafa kyamara na faɗa mishi gaskiya. Idan ban kirawo shi ma a waya na gaya mishi ba, ko kuma in mishi WhatsApp na faɗa mishi, dan ba ni da hijabi tsakanina ni da shi. Kuma wallahi Rarara ya san mutuncin mutanen da yake tare da su, tunda kai mutane nawa ka iba? Ka gaya min wani mutum ɗaya a cikin yaranka da ka kafa da zai alfahari da kai. Wane ne shi? Fito ka gaya min dan Allah dan Annabi, inda shi ka fito ka gaya min. Amma kai har yanzu ba goge ta kashin da yake cikin duwawunka ba, ballantana ma kai gasar wai ka ce za ka yi kuɗi da mai kuɗi. Ka yi gasar kuɗi da wanda Allah ya bashi kuɗi, da wanda Allah ya bashi lokaci. Wa yake ta wani maganar zancen mota har da za ka kafe mota ka nuna? Ka ga Rarara ya fi ƙarfinka. Na rantse da Allah, abu ɗaya da Rarara ya a rayuwar shi ta duniya, billahi lazi la ilaha illa wa, ko yau Rarara ya faɗi ya mutu, wallahi ya bawa kansa abin da zai mora har ƙarshen rayuwarsa, iyakacin wanda aka gani kenan. Ka je ka kalla ƙauyensu, ƙauyen garinsu ya tafi ya je ya gina makeken masallaci na Juma'a, wanda ba zan ma yi maka ƙaramin ƙarya ba, kaf Katsina da kewayenta ba wannan irin wannan masallacin. Rarara ba gwamna ba ne ba, ba ɗan majalisa ba ne ba shi, ba sanata ba ne ba shi. Mutum ne mai kishin rayuwarsa ta duniya. Rarara gari in Allah Subhanahu wata'ala ya sa ya waye, zai ciyar da mutum sama da 100, zai ba su, wanda ba tare da ya ɗauko ya nuna ba. Kuma tun da yake bai taɓa ɗauko wani abu da Allah ya bashi ya yi fariya a ciki ba. Ai fariya aikin jahilci ce. To don haka gyara bakinka. Wata G-Wagon da ka siya ƙwaya ɗaya kake ɗaukowa kake nunawa, ka je ka kalli irin gonan motocin da Rarara yake da su a ciki. Na rantse da Allah da Annabi, mota ƙwaya ɗaya da Rarara yake da ita, wallahi wallahi sai ta siya G-Wagon ɗinka guda biyar. G-Wagon ake ce mata ko menene? Shi ba ma shi da sha'awar wannan G-Wagon ɗin da wani abu. Shi mutum ne wanda baya ɗaukar rayuwarsa komai. Wallahi bai ɗauki rayuwarsa komai, mutum da zai zauna ya ci abinci da yaransa. Zai ɗau zauna kuma ya taimaki na ƙasan shi, kuma ya yi abin alkhairi. Alkhairi nawa ya yi wanda baya son ma a fito a faɗa? Mutum nawa ite maka?
Buga ƙirji ka ce min ga wani wanda yake tare da kai, yaron ka yau ka ɗauke shi ka yaye shi, kai mai wata sutura da har ya mutu ba zai manta da kai ba. Wallahi shi kwararara sai dai in kai maƙiyinka ne, maƙiyinsa ne kai. Na rantse da Allah da Annabi, a kafi yaran Rarara da yake tare da su, wani yaron sa ne bai amfana da shi ba? Sai dai in dan bakin ciki wanda shi ba son ci gaban sa yake ba, kuma son ci gaban al'umma yake ba. Amma dan ka wata mota ƙwaya ɗaya har zaka fito ka rinka wani habaici, kana wani aikin rashin tunani, kana wani maganganu. Billahi lazi la ilaha illa wa, sai na fito na gaya maka gaskiya ko za a tsire ni. Ka daina irin wannan fariyar. Wannan ba mutunci bane ba, wannan ba wani abu bane ba. Ni da kake kallo na bana neman wani abu a wurin kowa, a wurin Allah nake nema wallahi. Ko shi Dauda ya sani ban taɓa zuwa na tsugunna a gabansa na ce, "Dauda, ka taimake ni" ba. Tun ba shi da ko sisi muke tare da shi, muke rayuwa da shi. Amma ba abin da ya mana zafi da abin da Allah yi mishi ka ce za ka yi wa mutum hassada? Kai wa mutum hassada, me amfanin wannan hassadar? Wai wani an yi wa wani magana a comment section, an mai gori, an ɗauko mota. To wannan motar da kake gani a cikin motocin Rara ma wata tsiye ce. A da Allah a daina hassada, a daina hassada. Kuma billahi lazi duk mutumin da na ji ya fito ya faɗi wata magana, ko an turo wani yaro mara kunya ya min, ni ba wanda zan tura. Billahi lazi da bakina zan shigo in yi magana, da bakina zan shigo in magana. Wallahi sai ka haƙura da Rarara. Rarara ya maka fintinkau, ya maka nisan da wallahi ba za ka taddo shi ba. Kuma wallahi Allah ne ba shi lokaci, kuma baka isa kai amfani da wannan lokacin ba. Kai in ban da hassada baka da aiki, in ban da ƙyashi, Rarara ya tsaya maka a cikin zuciya kamar shi kaɗai ne mawaƙi. To ko da yake damun an ce ɗaukaka ba ta yiwuwa fa sai tare da 'yan hassada. Kuma wannan abin da kai mishi wallahi ba ni ne imani da wanda raina yake hannunsa, baka isa Rarara ya turo maka wani mutum ya ce mai maka da martani ba. Idan na magana da Rarara ne wannan maganar, abin da in ke nema a rayuwata Ubangiji Allah kai ya bani shi duniya da lahira. Na rantse da Allah na manta wallahi ma ni ne magana da Rarara, amma abin yayi yawa. Wannan wani irin hasada ce? Wannan wani irin bala'i ne? Wannan wani irin masifa ne? Mutum baya ta rayuwarka, baya ta taka, ko zancen ka ma baya yi. Na yi rayuwa da shi, mun yi tafiye-tafiye da shi, mun yi abubuwa da shi na siyasa, amma na rantse da Allah da ya busa min numfashi ban taɓa jin ya kwatanto mai makamancin sunan ka ma ya ambata ba. Amma kai ka je ka kafa kyamara ka rinƙo wani habaici da wata 'yan mota ƙwaya ɗaya da ka siya, wanda ba lallai ne an biya kuɗin motar nan ba. Allah ne kaɗai ya san da ƙaraƙarar da aka siye ta. Har ka bashi da an ba an iya ta a ci bashi a fito a yi fariya. Mu za a gaya wannan mu to mun san kur, mun san kurkurkur wallahi. Wallahi tallahi mun san ƙugin ciki, mun san na gwaiwa. Kowa kallon sa muke, kar da kake ganin mu, mu tsofaffin yan fim ne, ba sababbin yan fim bane ba. Kowa ba wanda ba mu rayuwa da shi wanda ba shi da ko sisi ba. Kuma har yanzu ga muna alhamdulillah cikin kwanciyar hankali da ni'imar Ubangiji. Billahi lazi ko matan gwamna ba ta kai ni jin daɗi da kwanciyar hankali ba. Kuma na fito nake maka wannan maganar. Ka dame mu wannan wani jiwa ga za ta sai mota wannan uku, ta sai 100 mana. Me shi yana faɗa ne? Idan ka isa ka sai irin motar Ja'oji, ka sai irin G-Wagon ɗin Ja'oji, shine na san ka sai G-Wagon, amma ba wannan tsohuwar G-Wagon ɗin macacciya ba, 2002 ce ma ko menene, ka sai irin.